Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauyoyin sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin, sun shigar da kara kan hukumar 'yan sandan Najeriya bisa kiran sanatan dan ta'adda ko mai ba su gudumawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Lauyoyin sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin daga jam'iyyar APC, sun shigar da kara ga hukumar 'yan sanda bisa kiran sanatan dan ta'adda ko masu ba da gudumawa. Duk a cikin takardar ba a bayyana asalin wadda ake kara ba, amma lauyan sun nemi hukumar 'yan sandan Najeriya da bincike da bincika ta gano wadda ke cikin bidiyon da suka ci mutuncin Sanata Barau don kama shi tare da gurfanar da shi. Tuni dai wasu daga cikin masoyan Sanata Barau Jibrin sun fara alakanta matasa da suka ci zarafin Barau ɗin da sunan yaran mawaki Dauda Kahutu Rarara. Amma a takardar karar, masu karar sun ce ba su da masaniya kan yaran, amma suna kiran hukumar 'yan sanda da bincika da gano su don ɗaukar matakin shari'a. A wani hannu kuma ku ji tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel ya bayyana goyon bayansa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake neman wa'adi a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Abin lura a nan shine Udom Emmanuel har yanzu memba ne a jam'iyyar PDP, kuma babu wata sanarwa da ke nuna cewa ya fice daga jam'iyyar ko kuma ya koma jam'iyyar APC. Matakin nasa na nuna goyon baya ga shugaba Tinubu ya janyo cece-kuce a fagen siyasar Najeriya, kasancewar yana ɗaya daga cikin fitattun jigajigan PDP da suka ci gaba da kasancewa cikin jam'iyyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.